Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Wallahi ni yanzu abin da yake tafi da ni baka sani ba.
Eh.
Yarinyar nan ta matsa min game da wannan kayan furnitures ɗin nan.
To.
Wallahi.
Ah, kamar kiran kamar ake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya. Ya magana kayan ɗakin nan, gashi fa ana ta biki.
A Shamsiya, abin da nake so da ke, ku ci gaba da bikin ku. Ki kwantar da hankalinki. Yanzun nan maganar da muke da baban Nura kenan.
To shikenan yaya. Amma kana da tabbacin kayan suna da inganci kuwa?
Eh, yanzu haka maganar da muke da baban Nura kenan. Ya faɗa mu akan cewa akwai wani katafaren kamfani watan Hyper Furnitures.
To shikenan yaya, sai na ji ka.
Kuma ka gaya mata daga nan sai Haifa Furniture.
Haifa Furniture and Electronic babban kantinmu na nan akan titin Gwarzo Road kusa da Jambulo, sai wani reshen namu da ke kan titin Gwarzo Road shi ma kusa da kwanar FCE, wani reshen namu da ke Ibrahim Taiwo Road kusa da Asman, nan kuma kayan ofis kawai ake sayarwa. Sai wani reshen namu da ke Ibrahim Taiwo Road tsallake, shi ma carpet carpet kawai ake sayarwa a wannan wuri. Da wani reshen namu da ke layin gidan aiki Gandun Albasa, nan kuma kayan ɗaki ake sayarwa na gida da na ƙasashen waje, har da kayan ofis. A kira waɗannan lambobi domin kasuwanci.
Hakika na gamsu. Hyper Furniture kankat kenan. To a yiɗi koromje a wara Hyper Furniture, nda ɗum fuu pellel ɗo.
Tabbas, in dai maganar kayan ɗaki ake na gani na faɗa na daidai da zamani, babu kamar Haifa Furniture and Electronics. Haka zalika, muna da Haifa Office Furniture, nan kuma kayan office kawai ake sayarwa.
Kuna ji, in dai magana kayan ɗaki ne, wallahu ta'ala, duk duniya babu kamar
Haifa Furniture and Electronics, kankat ke.
Sai kansa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan dandali mai albarka. Daga kamar yadda in kun kalla kun gane, haka muka saba sanarwa duk shekara. Wannan dandali na shirin Iyalina.
To ga mu a cikin shirin Iyalina. Amma kuma ban ganka ka fito a cikin jarumai ba, ni ma kamar ba a ganni ba ko a na fito so ɗaya.
Kai ka fito sau ɗaya.
Eh, na fito so ɗaya.
Eh, to ka san dama shi wannan shirin, ko in ce kuma duk wani shirye-shirye da ake kallo na talabijin, akwai 'yan cikin fage, akwai 'yan bayan fage.
Mu ne 'yan bayan A to bari in gaya masu kallo ni wane ne, kai ma sai ka gaya musu kai wane ne.
Mu ne 'yan bayan fage. Ba laifi, haka ne.
To sunana Zakariya Muhammad Sani, kuma ni ne producer na wannan shiri na Iyalina wanda ku kasance tare da shi tun daga 1 ga Ramadan har zuwa kwana 30. Kai, sannun ku da ƙoƙari, kuma mun ji daɗi, muna godiya matuƙa.
To ni kuma sunana Injiniya Muhammad Awal, ni ne mataimakin producer a wannan shiri mai farin jini, shirin Iyalina. Sannan ina mana barka da sallah, kuma ina mana murna, ina mana kuma godiya da kasancewa a cikin wannan shiri da muka yi tun daga rana ta 1 har kwana 30 a jere. Babu fashi, babu tsallake, kuka tsaya kuka ringa bibiyar mu daki bayan daki. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. To kuma ina tare da wani albishir na wannan shiri naku na Iyalina bai ƙare ba. Akwai ci gaba da zai zo muku insha Allahu nan da wata ɗaya tak ko tal zan ce.
Tal zaka ce.
To nan da wata ɗaya tal insha Allah Iyalina zai ci gaba da zuwa. To kuma Alhaji Awal, ba za mu manta da wanda suka jajirce, suka daure, suka cije, suka kawo mana talla. Wanda kuma insha Allah kamar yadda ake faɗa, mai talla shi ke da riba. Yanzu haka suna nan sun ga riba, riba, riba insha Allah.
Insha Allah.
Kuma za su ci gaba da ganin riba.
Kuma zan so ma da zaka lissafa sunayen suka musu godiya ta musamman.
Na farko muna wa Rizoli Cafe godiya. Masu kamfanin Rizoli Cafe wanda aka sa talallukan su suke da nau'ika daban-daban na Rizoli ɗinsu. To muna musu godiya. Na biyu muna wa Tahir Investment wanda suke kantin Kwari, su ma suna daga cikin wanda suka ba mu talla. To sai kuma na uku akwai kamfanin wannan katafaren kamfanin Haifa Furnitures wanda shi ma yana daga cikin wanda ya ba mu talla a wannan shiri. To sai kuma akwai kamfanin Saudiya Milk wanda masu kallo a wannan Ramadan din na san kun more da wannan madara ta Saudiya. To sai kuma na ƙarshe shine Kaka Global wanda su ma suna daga cikin waɗanda muka sa tallukansu, wanda muna fata kuma an fara wannan alaƙar kenan daga nan har zuwa nan gaba da shirye-shiryenmu na gaba-gaba sosai insha Allah. Duk da dai Ina son gaya masu kallo shi fa Iyalina season 4 shi zai zo a mako-mako a nan gaba, wanda daga daidai inda na yau ya tsaya A nan za a ɗora insha Allah.
Har illa masha Allah ba. A nan za a ɗora.
Iyalina.
Alhaji.
Ina jin ka.
Kaga daga waccan bishiyar abin da ya zagaya ya kai waccan gindin bishiyar.
Waccan ɗorawa ciki take?
Eh, a ciki take.
To.
Daga waccan kukar abin da ya kama ya yi nan haka gaba ɗaya.
To.
Kaga har zuwa gindin bishiyar nan.
Har wancan marken? Yana ciki marken can?
Har wajen. Eh, to duk gaba ɗaya wannan shi
Nan ga wata gatsikar kuka tana ciki ko?
Gaba da ita can. Can gaba. Eh. To wannan duk shine nawa.
To amma a cikin wannan rabo da aka yi na gadon nan, an gaba da munafukai wanda ba sa tsoron Allah. Domin na gane cewar nan ɗin da aka ɗauka aka baka shi ne ya fi ko'ina ƙanƙanta. Can ɗin gaba ɗaya shi ne girma wajen mai abin nan.
Alhaji, mai garin nan fa shi da kansa ya zo ya ɗauki tef ya gwada. Aka yi rabo, rabon arziki, aka bani iya rabona.
A ai ka ji irinta. Ka ji irinta ko ɗan liti? Ka san tun da mai gari ya ji cewa ni ne zan sai gunnan. Tun daga lokacin ya sa gunnan ƙahon zuƙa. Ya hana kansa sakat. Shi burinsa ba za a sayar min ba.
To amma Alhaji, ai yanda na ji aka ce ita wannan gonar gaba ɗaya tun da aka sa a hannun mai gari, kai yake ba kake noma.
To kuma asararsa yake bani? Ai baka san dalili ba. Dalilin da yasa yake ɗauka yake bani, duk shekara idan na yi noma shi nake baiwa zakka.
Wallahi duk duniyar garin ga, wallahi ba wanda kama mai gari kyauta ta jin kai sama da kai, Alhaji.
Yau wato ka gano kenan. Shi ne abin da nake ƙoƙarin nuna wannan yaron. Domin shi baƙo ne. Kuma wallahi ina baka shawara ka daina aminta da maganar mai gari, ba mutumin arziki ba ne. Ka tsaya daga ni sai kai, ga kuma ɗan liti shaida. Da abin da za a yi mu biyun nan mun gamsar.
To shikenan. To yanzu dai ka ga gona ai dai ko?
Eh, na ga gona.
To nawa za ka sayi ta?
Na ga gona, kuma magana ta gaskiya zan sayi gona da halinta. Domin nan gurin da aka baka shine yafi ko ina rashin kyau a cikin wannan gona.
Amma fa Alhaji, da aka raba wannan gonar, ni aka fara kira aka ce mun in zo in zaɓa. Ni na zaɓa ni da kaina.
To ana haka matsalar ta faɗo. Ai lokacin da aka kirawo ka aka ce ka fara zaɓa, sai ka nemo ni. Idan ka nemo ni ne kuma tunda ni ne nake nomawa, ni na fi ko ina, na fi kowa sanin inda ya fi kyau, sai nuna maka. Amma za su kawo macaccen guri su baka, nan gaba ɗaya ajiye laka, ruwa yake ajiyewa. Laka ce nan gaba ɗaya, can ƙasa duk kududdufi ne. Duk kududdufi ne, duk kwaɗin da ka sa can rayuwa zai yi, amma kai baka sani ba.
Yanzu dai Alhaji ba ka ga gona ba?
Na ga gona.
To nawa za ka saya?
To yanzu abin da za a yi, da tsoron Allah, zan saka tsoron Allah cikin wannan ciniki da kuma tsabar tantagaryar gaskiya ta da Allah maɗaukakin sarki i bani gaskiya, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Gani da tsabar tausayi. Abin da zan sayi wannan guri, zan taimake ka a matsayinka na maraya wanda babanku i mutu ibar mana kai a hannunmu. Zan sai guri miliyan 5.
Miliyan 5?
Eh, maganar la'ada ma ka ƙyale ta.
Gonar da aka ce za ta yi miliyan wajen 70 ko 80, aka zo aka raba ta kashi uku. Kuma yanzu ka zo ka ce wai za ka sayi guda ɗaya a miliyan 5? Gaskiya ni ba zan sayar miliyan 5 ba.
Allah ya tsina munafikin da ya ce wannan gurin zai yi miliyan 20. Allah ya ɗebe masa albarka. Kowane ne ya ce wannan gurin zai kai tsabar waɗannan miliyoyin, Allah ya tsine masa albarka kowane ne.
Yanzu nawa za ka saya, Alhaji?
Ba za a bar duniya zauna lafiya ba.
Nawa za ka saya yanzu dai?
Yauwa, abin da nake so da kai, wannan guri ni zan yi shahada in saye shi. Ni ra'ayina ne ma in bayar a yi makabarta saboda al'ummar annabi. Wannan guri na saye shi miliyan 7.
Miliyan 7?
Allah ya ji kan mahaifinku. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin Alhaji.
Yawwa.
Alhaji, ka zo kana taya mun wannan filin miliyan 5, miliyan 7.
Kwarai ma.
Gaskiya ni ba zan iya sayarwa haka ba.
To.
Idan ba za ku saya da daraja ba, ni zan je in nemo wanda zai sayi gonan nan da daraja.
Habayo Awwalu, kai da nika zaton ka yi ƴan uwanka tunani da ƙwaƙwalwa mai kyau. Gonar da an ka baka ta gado, kar ka ɗauka wai ka je ka sa ma kanka dogon buri. Wallahi Alhaji kuɗi an gare ku sasanta kai da Alhaji tun waya ma kuɗinka, wallahi ka ta yi ka har ka lalurar gaban ka wallahi.
Tsaya mana. Ai ta inda aka hauta na ake saukowa. Yanzu nawa ne zaka sayar da wannan gurin da daraja?
Miliyan 30.
Da tsoron Allah.
Miliyan 30.
Ye?
Miliyan 30.
Miliyan An kya saya miliyan 30 din.
30.
Na ki zinari ake tono ko kuma gwal ake tonowa a gurin? Wannan gurin fa shahada zan yi.
To yanzu nawa ka ƙara, nawa za ka saya?
Ye?
Nawa za ka saya?
Kai dai ka faɗi gaskiya, amma wannan guri, wannan gona bata ci a ba a faɗi wannan kuɗin ba.
Yawwa, ka tsaya ka faɗi gaskiya. Ni ra'ayina in na sai wannan guri zan iya bada ita a makabarta. Abin da zan yi kenan. Tsoron Allah ne a zuciyata.
An gama zance, yanzu ka saya miliyan 20 shine zancen da zan iya yi muku kenan.
Miliyan nawa?
20. Idan kun saya, good, idan kuma ku saya ba shikenan. Ku tafi kawai, ku tafi ku, ni na nemi wasu su zo saya kayana da daraja.
Wannan guri fa ni dai abin da za mu yi, na saya miliyan 7.
To shikenan, gaskiya Idan za ku iya siya miliyan 20 na sayar muku, idan kuma ba za ku siya miliyan 20 ba, ni na tafi.
Na sa tsoron Allah a raina. Je ka, ka fi ruwa tafiya. Allah ya tsine maka in baka tafi ba.
Alhaji.
Ya tafi fa.
Alhaji, wallahi mu bi shi, wallahi bai dawowa.
A'a, ai da so ne mu matsiya, mu siya matsire tsinke bakwai, in ya ci sai mu rushe shi.
Yo, wani tsire Alhaji miliyan
Kai Awalu, kai Awal, tsaya mana. Ya kace irin wannan awwalin ba a kare ba, ana magana ba a kare ba kuma ka ce za ka tafi. Ai bai sai ka tsaya mu karkare ko? Sabgar magana ciniki ba a hankali ake lallabawa.
Yanzu abin da nake so.
Eh.
Zance ɗaya ne nake, idan ku ba ku da abin yi, ni ina da abin yi.
To.
Kun saya akan abin da na faɗa muku miliyan 20 ko ba ku saya ba?
Nawa ma kace? Nawa?
Miliyan 20 na ce ma.
To. To amma Awwalu, ni ban ƙi a saya ba. Dan girman Allah ka tsaya, idan wallahi maraya ne ni. Ka ɗan rage min ɗan wani abu saboda in samu sai taki. Babu wata gona da zaka ga kayi ta yabanya sai an sa mata taki. Ɗabin da ka rage min sai ta, wallahi maraya ne ni, ɗan uwanka ne ni maraya.
Maraya ne kai ko?
Wallahi maraya ne ni. Kaga, kaga. Ya kace irin wannan? Haba, haba, haba Awwalu. Haba Awwal.
Kana ji na Alhaji?
Eh, ina jin ka.
Ni magana ɗaya nake.
To.
Yadda na faɗa maka miliyan 20 ɗin nan.
Eh.
Kawai shi ne kawai za ka bani.
Na saya. Na saya, amma ba la'ada. Ba la'ada.
Waye zai bada la'ada?
Kai ne zaka bada la'ada.
A miliyan 20 ɗin nan wallahi tallahi ba zan cire ko kobo in bada la'ada ba.
To.
Yawwa, sai an
Tsaya mana, dan girman Allah, haba Awwalu.
Alhaji, Wallahi ba ciniki ba la'ada.
Ya? Kamar kaka, tsaya, a ka rabu da wannan bugagge ne. Yanzu abin da za mu je wajen mai gari a yi rubutu, a yi takarda da komai. Ka san sabgar kuɗi ba dole sai an biyo sawu a zuwa kawo kuɗi, sai mu kama kuɗi.
A'a, a bani kuɗi na, ba wani za a tsaya ɓata lokaci, kawai ni a bani kuɗi na. Yawwa, bani kuɗin kawai.
Kai Awalu, Awalu, kana da taurin kai wallahi. Wallahi kana da taurin kai.
Ni kuɗi nake so, saboda kuɗi fa na sa aka sai da gonan nan fa.
Kai.
Yawwa.
La'ada ta fa.
La'ada wannan tsakaninka kai da shi.
Tsaya tukuna.
Wai wai.
Tsaya mana. Awalu, mu je a baka kuɗi, mu je a baka kuɗi.
To,
mu je, eh, mu je, mu je. In kwa daɗa karɓa ma tsire kamar tsinke uku mai zafi.
Take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal.
Kai, mutumin, yau fa mun dawo gida za mu sakata mu wala mu bararraje, babu wanda ya sai kore mu.
Bala, ni ai yau ji na nake kamar ranar sallah. Babu abin da zan ce Allah sai dai alhamdulillah.
Sai da godiya.
Sai dai godiya.
Ni zan faɗi ko kai za faɗa. Ni fa bari in ga kaɗan duma. Ba don wannan furfurar da ta min gaggawa ba, da yau sai na gyagije, na girgije, in yi rawan tumina.
Ai na ai Malam Bala, kai jijjiga ka kai rausa ka ba wanda yake kallon.
La ilaha illallah.
Kuma ba zan gaya wa yallaɓai ba.
To ai ko a gaban sa zan iya rawa ne, ko a gaban sa ranar gyagijewa ne.
A'a, to Bala da tsohon dan gala ina za ka raba da rawa.
Ka san Allah, Ka san Allah, ban taɓa tunanin za mu dawo wannan gidan ba.
Allah sarki.
Kai.
Yau kai ko ni?
Sai na kwaso shoki.
Ni da tunani na fa ni da gidan nan ina tunanin fa da sai dai kawai mu gan shi a hoto, amma yanzu gashi Allah ya nufa mun dawo cikin gida za mu ci gaba da aiki. Kai, alhamdulillah, ba abin da za mu ga.
Ka san wani abu? Tun da aka kaga an yi irin wannan shigowa, su manaja, su barista, su mai gida bakin su fayau ana fara'a. To mai gida na tabbata zai oda kaji.
A insha Allah.
Eh, saboda haka mu shiga, saboda kana tana fika fiki ba mu.
Ka san akwai abin da mutum yake cewa department.
A department ɗinka ne ai.
Yawwa, Department ɗina ne kama Allah ko.
Department ɗinka ne. Amma kafin mu shiga, Allah ya na kwaso shokin nan.
Bala, wato na taya kamar na wallahi.
La ilaha illallah. Wancan wajen wannan mutum da nake ci da kai?
A ce Daga gadin gidan Alhaji A ce kuma sai gadin gidan gala.
Ko ka manta ne? Ni fa nake ci da kai.
Ai tururuwa ta lalace.
Ka fi ni shan wahala fa.
Haba mala.
Ni fa nake ci da kai, ka manta ne ne? Na sai maka tuwo, na sai maka lemu, baka makwanci.
Haka ne da a gidan gala ko?
Ko ma ina ka samu kuɗi da ka ci?
Ka so ka lalata ni, Allah ya tsare ni.
Ka dai ci. Ka dai ci.
Eh, ni ka ga na yi rawa?
La ilaha illallah.
Muna taya ka murna. Allah ya ƙara arziki.
Na gode, barista. Wannan ai nasarar mace baki ɗaya. Anjuma.
Na'am, ranka daɗe.
Me yasa baka zuba mana abinci ba?
Ranka daɗe, ai azumi yake na ramako. Ana bin sa azumi 6 yanzu yake rama.
Azumin ramako?
Ai jiya ya fara.
Anjuma. Ni da iya tunani na. Wannan dan uwanka ne. Abokin sana'arka. Kuma ni na tabbatar da ba wani azumi da yake. Na san gararan baku tsakaninku. Na san abin da ke tsakaninku. Kawai in zaka bashi abinci, ka bashi abinci.
Bala, ka yi masu bayani, azumi kake yi na ramako.
A gidan kai na maka shar. Na sha azumi? Ni yake azumi?
Ha? Ranka daɗe, to ganin nama da abinci shine zai karya. Inda dama ya sha karya azumi.
Nuna musu asalinka.
To naman da ya ƙare.
Nuna musu asalinka.
Zuba mai abinci, dan Juma. Wannan rigimar taku dai kai.
Wallahi ba ta kare ba.
Allah ya kyauta.
Ranka daɗe. Kullun arziki.
An gaji hasada da baƙin ciki. Wannan ba zuba ba. Wallahi Allah, wannan inda mugun hali ne wannan, to a jininsa yake. Allah, a jininsa yake.
Ka samu nama ba, amma dai ga wuya.
A ga naman nan, ka sa masa mana haba.
Ya sa.
Ya tsira da wuya.
Ka sa masa.
Shi ne bakon nama ai. Da Allah kai maka gobe gobe mai gidan nan. HB yogurt zaka bani. Ka bani HB yogurt.
To.
Kai jama'a.
Ya ƙare, sai dai ruwa.
Maciji ya sare ni?
Kai kai kai.
Ba shi kaga.
Nake maka maciji ya sare ni?
A'a, kaga.
Dan Juma.
Da Allah ka bashi. Ka bashi wannan ga.
Aha Ah, Bala, gashi.
aha.
Kun gwada ku yawa.
Ranka daɗe, a ƙyale shi.
Allah, ban nan. Ban nan.
Kaga girma kenan.
Ka gani? Shi ranka daɗe. Inda ƙarfi kwata. Kai, ni ba a kicin na girma ba, daji na girma.
Yanzu dai ba ka HP ko din ba?
Ka gama mugun halinka.
Ka taune wuyan nan.
Ko ma mene zan taune?
Kai, ba
Da na sani wallahi ran da ka zo min kace yunwa kake zaka mutu, na kale ka mutu. Allah. Nan gida fa ba zai kashe shi.
Ranka daɗe, Allah ƙara rufa asiri.
Amin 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 amin.
Mai mugun hali.
Yanzu wannan zancen ya wuce. Kowa ya ci abincinsa da Allah.
Mai gida, Allah ƙara taimakawa.
Ah, yana son yi amfani da wannan dama domin gode Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokacin da ya dawo mana da kamfaninmu da mun riga da mun cire rai da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ina son ku sani cewa wannan ba ƙarfinmu ba ne, ba jajircewarmu ba ne, ba kuma iyawanmu ba ne.
Gaskiya ne.
Taimako ne na Allah da ya yi mana. Kuma zan ƙara gode muku a bisa jajircewar da kuka yi Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai albashir da zan ƙara muku na za mu dawo da dukkanin ma'aikatanmu wanda muka rabu da su.
Masha Allah.
Eh, sai dai wanda suka riga suka samu aiki a wani gurin, sai mu samu wasu mu maye gurbi da su.
Gaskiya ne. To kamar yadda MD ya faɗa, babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Wannan abin da ya faru ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah zai sa yi nasara. Mu dai kowa ya san yadda aka yi fafutuka akan wannan kamfanin. Kuma gashi Ubangiji Allah ya dawo da shi hannunmu. Saboda haka mun wa Allah godiya. Mu salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Ranka ya daɗe, muna taya ka murnar dawowa da kamfaninka wanda kotu ta yi.
Na gode sosai.
A baya mun samu labarin cewa an yi cinikin kamfaninka, sai kawai muka ji kwatsam kotu ta soke wannan cinikin kuma an dawo ma da kamfanin. Shin za ka yi wa mutane bayani akan abin da ya faru?
To, wannan labari ne mai tsawo gaskiya. A yanzu babu lokacin da zan iya baka wannan labarin, sai dai wani lokaci.
Wasu na ganin kamar abin da ya faru sakacinka ne, saboda ka ɗau amana ka danƙa wa ɗan uwanka alhalin ba shi da wata ƙwarewa a harkar kamfani.
Wannan kawai faɗa ce ta mutane, dan da nasara muka samu ma za su faɗi wannan ba, za su faɗi hakan. So babu wani sakaci.
Bayan wannan abin da ya faru, shin yanzu za ka sake janyo wani wanda ka aminta da shi ka ba shi amana kamar yadda ka ba wa ɗan uwanka Kabir?
Kabir mutum ne kamar kowa. Zai yi daidai kuma zai yi kuskure. Sannan kuskurensa ba zai sa mu shafa wa kowa baƙin fenti ba. Har yanzu muna da amintattun mutane wajen ganin cewa sun jajirce wannan kamfanin ya tsaya da ƙafarsa.
To yanzu nan gaba idan Kabir ya dawo daga gidan gyaran hali, za ka sake janyo shi ne a jiki ka ba shi matsayi a kamfaninka kamar yadda ka yi a baya?
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
A Salisu, ina so ka mai da hankali akan abubuwan da muka sa a gaba, musamman karatunka da kuma ayyukan da muke so mu fara yi na gona. So dukansu abubuwa ne waɗanda suke son nutsuwa da mai da hankali.
Haka ne. Insha Allah zan mai da hankali akan kowanne.
A ɗan uwanmu Yaya Awal ya ƙi yadda mu haɗa kai mu nemi abin da za mu rufa wa kanmu asiri. Don haka babu yanda za mu yi da shi, sai dai mu yi masa fatan alkhairi.
Amma ya Sani, kana ganin haka za mu zuba masa ido mu bar shi da kuɗin nan da ya sayar da gona? Ka san fa duk yawan kuɗin nan fa zai lalata su.
To idan ba mu zuba masa ido ba, ya za mu yi da shi? Da ni da kai muna da ikon da za mu riƙe masa kuɗi mu juya ne? Kai kana ganin zai yadda?
To amma duk da haka dai ya kamata mu matsa masa ya nemi sana'a. In ba ka ba duk yawan kuɗin nan da kake gani sai ya zama babu wallahi.
Yaya Awal dai ba baƙonmu ba ne. Kai ma kuma ka sani ni da kai ba mu isa mu tilasta masa ya yi abin da muke so ba.
Haka ne.
Ni dai abin da nake so da kai, ka tsaya ka mai da hankali akan abubuwan da muka sa gaba. Kaga duk cikin mu kai ne kake da ƙarancin shekarun da kake yin karatu. Ni ina nake da lokacin da zan yi karatu in dai ba Allah ne ya kawo lokaci ba.
Haka ne. Amma ai kai ma baka ga daman yin karatu ba ne. Idan ba ka ba ai akwai tsarin da za ka yi diploma cikin sauƙi ba tare da ka katse harkokinka na yau da kullum ba.
Haba Salisu, a ƙasar nan wace makaranta ne zan shiga har in yi diploma ba tare da na samu naƙasu akan harkokina na yau da kullum ba?
Baka da labarin gidan talabijin na Africa TV 3 mai albarka, wanda kana zaune a wurin kasuwancinka za ka samu ilimi cikin sauƙi kuma a kyauta ba tare da ka je ka zauna a aji ba?
Na san gidan talabijin na Afirka TV 3, ba su ne suke da Salam Rediyo ba, inda suka sanar da tsintar jakan nan da ne na kai har suka min tagomashi.
To har ila yau su ne dai suka fito da karatun diploma kyauta ta ɓangaren shari'ar musulunci domin taimakawa wanda suke da buƙata. Kuma kamar yadda na gaya maka, ko kwabo ba za ka biya ba, kyauta ne. Don haka kai sauri ka garzaya yanar gizo Domin yin rijista kai ma ka fara karatu.
Salisu, ka san da wannan garaɓasa amma baka taɓa gaya min ba. Ni da tuntuni nake neman hanyar da zan ci gaba da karatu ba tare da na sha wahala ba.
To ai ba mu taɓa yin zancen ba ne, shi sa ban gaya ma ba.
Gaskiya kan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, yanzu nan zan je in yi rijista kuwa.
Yallaɓai, na gode sosai da damar da ka bani. Babu abin da zan ce sai zan ce Allah ya saka da alkhairi.
Adamu kenan. Ai ba kai za ka yi godiya ba, mu ne za mu yi godiya. Gaskiya irin yanda wato basirar da Allah ya yi ma tun da ka zo gurin nan muke ta ganin ci gaba, muke ganin sauye-sauye. Kullum kana jajircewa akan harkar aikinka, ga kyakkyawan mu'amala da kai da abokan aikinka. Wannan ya nuna gaskiya wato da ake cewa na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Gaskiya wato za a yi kewarka a wannan guri. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin. Ai ni ke da godiya. Kuma duk da na ji aiki, duk lokacin da na samu dama zan zo in dinga karanta da ɗalibai a matsayin aiki na sa kai, ba sai an biya ni ba.
To alhamdulillah, ba shakka jami'a za ta yi farin ciki da haka. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Kaga wannan zai nuna cewar ka tafi amma baka tafi ba. Ɗaliban za su ji cewar kana nan. Iyayensu za su ga cewar har yanzu kana nan. Domin za su ga cewa abubuwan suna tafiya kamar yadda aka saba. Kuma kamar yadda na faɗa tun farko, dama ai na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Ai jin daɗin aiki da mu ne da kuma yanda mu ma muke jin daɗin aiki da kai, yadda nake jajircewa, ai shine za a ga cewa wato halin ya kama za a tafi amma ba a san a tafi, sai dai kuma tunda haka Allah ya shirya ba yanda za a yi. Ubangiji Allah ya ma jagora.
Amin.
Allah ya ma jagora.
Na gode sosai yallaɓai. Na gode.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai. To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. Na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai saya ya gabata da quality, wani zai saya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sai da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana sai ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Watan Ramadan lokacin bayarwa, taro cikin kulawa. Sabbin 'ya'yan itatuwa lokacin falala da ingantacciyar madara wadda ke haɗa su tare. Madarar Saudiya. Hasashe da gwaji ke samar da daidaito da abu na musamman. Lokacin buɗe baki teburin cin abinci a shirye yake. Gida shine gurin da muke nishaɗi. Wannan shine lokacin da madarar Saudiya ke taimaka mana da sinadarai masu gina jiki da gamsasshen ɗanɗano. Ga masu buƙatar Saudiya Milk a jihar Kano, muna nan adireshin mai lamba 409 unguwar Na'ibawa, guri mai kallon gidan man AA Rano kan titin Zaria da ke jihar Kano. Kazalika muna nan a shago mai lamba 4347 Civic Center da ke kan titin Ibrahim Taiwo duk a garin Kano. Domin tuntuɓa alamar tarawa 2347067877930. A Abuja muna nan a gidan man AYM Shafa kusa da Apollo Via Shoprite da ke Garki a titin Garki. Domin tuntuɓa alamar tarawa 23480 8319787. Kazalika muna nan a garin Bauchi a jihar Bauchi a shago mai lamba D1 da D2 Sa'adiyya Plaza da ke Ahmadu Bello Way. Domin tuntuɓa alamar tarawa 2347063341846. A garin Maiduguri jihar Borno muna nan a shago mai lamba A27 da ke Zara City Plaza. Domin tuntuɓa alamar tarawa 2348063986690. Hakanan muna nan a garin Damaturu jihar Yobe a shago mai lamba 9 a Mood Plaza, guri mai kallon Central Mosque. Domin tuntuɓa alamar tarawa 2347066000805. Saudiya Milk, gangariyar madara, bigi kwandala, ka sha guminka.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer zaka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Hello? Usman, an samo min gidan da na ce a samo min din ne? A'a, ba na son wannan. Gida nake so kamar na miliyan 1. Ba na so kuma a unguwar talaka, unguwar masu kuɗi nake so. Eh, to shikenan. To sai na ji daga gare ku. Na gode. Me kun yi wani zazzaro min ido haka?
A'a, ba komai. Na ji dai kana maganar gida ne. Ka sai gida ne baka gaya mana ba?
To idan zan sayi gida, zan sayi gida ne na miliyan 1? Eh? Dan na gaji da zama a cikin wannan kangon gidan naku. Muna ta squatting da ku. Shi yasa zan je in kama haya.
To amma yaya Awal, wannan gidan ai ya ishe mu, kowa fa da ɗakinsa, ba kuma wanda yake takurawa wani.
To ai ni bai ishe ni ba ai. Na sa a nemo mun babban gida a anguwa babba wanda zan iya biyan miliyan 1 ko miliyan 1.5.
Yaya Awal, gidan haya ne zaka kama har na miliyan 1 ko na miliyan 1.5?
Wai idan ban kama gida na miliyan 1 ba ko na miliyan 1.5, na miliyan ne kake so in kama? Ko so kake in je in kama wani rubabben gida ina da uwar kuɗi na account?
Ina ma laifin ka kama gida na 200,000?
Kai, lalle ma ka raina mu hankali. Yanzu ni zaka ce a nema mun gida na 500,000 a wancan anguwan?
To amma ya Awal, kai dole sai ka zauna a GRA ne? Can fa unguwar manyan 'yan siyasa ne da manyan 'yan kasuwa fa. Dududu kuɗin naka nawa ne? Gara ka san ɗan sami mai arha a ɗan wani unguwa ka kama, in yi so sauran kuɗin sai ka kama kasuwanci da shi ko?
You are very stupid, Salisu. Wai lokacin da kuke harkokin kuɗinku yadda kuke da shi kuke, ni na taɓa samun ku baki ne a ciki? Eh? Kawai za ku zo ku dinga samun baki a cikin sabgogina? Lalle ma kuɗin nan kun rena mun hankali wallahi.
Ba haka ba ne, mu dai gaskiya kawai muke gaya maka.
Ba na son gaskiyar taku, ku riƙe gaskiyar taku.
Yaya Awal, dan Allah ka bi duniya a hankali. Ka fa san abin da ya faru da mu a baya.
Ba zan bi ta a hankalin ba, ni da gudu zan bi ta. Don haka ka daina shigan mun cikin rayuwa. Yawwa.
Allah ya baka haƙuri.
Aikin banza, aikin wofi. Ku dan ba kwa son kashe kuɗi? Eh, ni da kuɗi na zan kashe in yi abin da na ga dama. Aikin banza, aikin wofi.
Yaya Awal fa ba zai canja ba.
To in bai canza ba ma ai duniya za ta canza shi.
Ba ma fatan haka, ko ma me yayi dan uwanmu ne.
Ni ma ba fata nake masa ba, amma hanyar da ya ɗauko ba mai ɓullewa ba ce.
To Allah dai ya kiyaye.
Bari in rufe gidan mace.
Rufe mu je kan mu makara.
Allah ya kyauta.
Iyalina.
Yau wato kaga daga nan ne daidai iyakar ta kama ko?
Eh.
To nan ne ƙarshe ko?
Nan na eh.
To abin da zami da kai, tunda kafi ni katuwar kafa, kaga ka tona ko?
Eh.
To ƙara min taku 10.
10?
Ƙwarai ma kuwa.
Cikin nasu?
Cikin nasu, ka taka min.
Alhaji, taku 10 ha?
Ni na gaya ma ka taka, to ko ba za ka taka ba ne? Idan kai taku 10 sai ka sara min da migirbi, sai ka tona min, kai min alama.
Alhaji, nan na 10 ko?
To.
A sara?
Ka taka?
Eh.
To kar ka sara, sake takawa.
Cikin nasu dai?
Kwarai ba kuwa.
Alhaji, 10 ha?
To wai ni nake baka umarni ko kai kake bani? In sun san wata tsiyar, ai ban san wata tsiyar ba. Duk sai na tattaka wallahi. Yawa to namun nan. Ai ba faɗa ga damusa ba azaba. Ba faɗa da damusa ba azaba.
Yo, Alhaji, haka nan na.
Ye?
Ba a ƙara hashi.
A'a, to kuma lokacin ƙari ai ba haka ake ƙara iyaka ba. Ai idan kada yanzu misali wannan shekarar, wannan ƙarin da muka yi, idan Allah ya kai mu wata shekarar da yawa rai sai mu sake ƙarawa. To da haka da haka duk sai ka haɗiye du.
A gani ne wallahi ba su ganewa, in 1000 an ka taka wallahi ba su ganewa Alhaji.
Na gaya maka hangen da zan yi ba za ka yi ba.
Sannu ku da aiki Alhaji.
Amin wa alaikum salam. Barka dai.
An yi cinikin gona ashe?
Ye? Eh, ƙwarai ma ku an yi ciniki.
Wato ana ma fitar da iyaka ne ko?
Kwarai ma kuwa ana fidda iyaka. Me idan ka ya gane maka? Wato ku dai yan ciki baki ba za ku taɓa ƙyale mutane ba kan ci gaba. Duk abin da aka ce ci gaba ne sai kun zo kun yi magana. Saboda tsabar bakin ciki da munafuci.
A yi haƙuri Alhaji, ni ma hanya ce ta biyo da ni.
Tunda hanya ta biyo da kai sai ka wuce ka tafi. Amma sai da ka tsaya saboda tsabar munafurci da annamimanci da sa idanu. Ku dai haka kawai yan bakin ciki da hasada.
A'a Alhaji, ka yi haƙuri, ni ba gulma ce ta kawo ni ba.
To tunda ba gulma ne ya kawo ka baje kala ba mu alheri. Tunda dan munafuka ne kai.
Amma Alhaji, idan ba za ka ji haushi ba, ina son dan baka shawara.
To, hasada ta motsa kenan. Eh, hasada ta motsa. Mugun hali ya motsa mar.
A'a, ni ba hasada nake ba, shawara nace zan baka.
A, to faɗin na jinka. Idan baki ya sa abin da zai faɗa, bai sa abin da za a mayar mar ba. Faɗin na jinka kawai.
Alhaji, a ka'idar fitar da iyaka ta gona, sai an kirawo maƙoci ya zo ya gani. Saboda ba mamaki izo ya duba ya ga an shigar masa gona, sai ka ga ana ta sa'insa. Ka yi haƙuri Alhaji, ka aika a kirawo yaran nan, ku zo a idansu a auna, ka nuna musu iya nasu su sa alama, sannan kai kuma gana ka sa alama, kowa isa iyaka.
Me na gaya maka ɗan liti?
Wallahi ko.
Kaga hasada ko? Hasada mugun ciwo. Kaga daga sayan gona ko wata ɗaya ba har an fara min bita da kulli.
Wallahi Alhaji sai da na
Allah ne san ya inda suka kai sunana.
Rashin raɗaɗin la'ada na da baka ba su ba wallahi. Da ka ba da la'ada wallahi duk ba a jin wangan.
Ai kai ɗan liti kana gano su.
Wallahi.
Hasada ce mugun ciwo. Kai ɗan liti kana gano su.
Yo Alhaji, ni da ni zauna da kai.
Wannan gaskiya ne.
Kai haƙuri Alhaji, ni gaskiya nake gaya maka. Bai dace yaran nan su zo daga birni a ji kuna sa'insa da su ba.
A, to wai wane ne yake tsoron su anan? Na tambaye ka wa yake tsoron su, ka je ka gaya musu. Ka je ka gaya musu ka ce na ci iyakar gona. Na ci na sake ci, in ya so a jefa na tandu. A jefa na tandu a kule na ciki.
Haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne.
Kai Malam Ayuba. Malam Ayuba, ka raba kanka, ka taimaki kanka, ka kama hanya kai tafiyarka. Idan kuma ka ki, idan ban sa ɗan liti ya ɗaga kai kuli kulin kubure da kai ya tandara ka da ƙasa ba, Allah ya tsinan albarka.
Wallahi yanzu ku.
Shine kurin. Aikin ka kenan a guri na.
Har Allah ya sa ka tafi, ga ka ga ɗan litin nan.
Shikenan, Allah baka haƙuri Alhaji Mande. Daga na ce ka gyara kayanka, ai ba ina nufin ka sauke mu rawa ba. Shikenan. Sai an jima.
A to, ƙaramin ɗan iska ne kai, wallahi.
Alhaji, hasada ƙiri-ƙiri.
Eh. Kuma kai har ma ka tsutsura mar idanu muna wannan sa'an san da shi.
Yau ka ce in tai Alhaji ban tafi ba.
A haka zan ƙara ma albashi? Ya kamata daga lokacin da kaga za a ga yan bakar magana ka fi ni ɗacin rayi.
Alhaji, wallahi ko taya ta da kace kana canza min baka canza min ba har yanzu.
Ka yi haƙuri, rana ita zan canza ma kaca wallahi.
Taya nika so ba kaca ba.
Idan ba kaca, kaca zan canza ma.
Yau kaca ni nika da kaca Alhaji. Kacan mashin shekara guda ta tayar da ta suɗe ta baya, wallahi wata ran in ni jefa ka cikin godabe wallahi.
Yanzu abin da za a yi, waccan ɗorawar ka samo gatari ka kundume sai ka sa ta a ƙofar gidanka gunguman zama. Ai nema gata.
Alhakin cin
A ce kwar gidan mutum ba inda za a zauna. Ka kundumi gundume gungume ka kai ƙofar gidanka ka ajiye.
Wallahi alhakin cin iyakar da ba da ni wallahi.
Kaga zo ka sara min nan ma, zo ka taka min nan tsallaken.
Yo Alhaji, gida 10 zan kasu.
Ita rayuwa babu wani abu da yake ɗaurewa. Na zo gunku a matsayin baƙo, na ji daɗin kasancewa da ku, gashi kuma lokaci ya yi da zan tafi in bar ku. Ina fata za ku ci gaba da zama ɗalibai na gari, ku mai da hankali wajen karatu. Sannan kuma ku zama ɗalibai na gari, masu biyayya da bin dokokin makaranta. Wata rana za a yi alfahari da ku a cikin al'umma.
Yanzu kenan malam tafiya za ka bar mu?
Zan tafi Salisu. Zan je in fara wasu harkokin. Amma ba wai yana nufin na bar ku ba ne. Insha Allahu duk sanda na samu dama zan zo in dinga kawo muku ziyara. Kuma idan har akwai wani taimako da kuke buƙata zan zo in taimaka muku.
Gaskiya dai za mu kewar ka malam. Ga shi dai ba wani daɗewa kai ba a makarantar nan, amma mun koyi darussa da dama daga gare ka.
Ni ma na koyi darasi daga gare ku. Ina alfahari da ku. Na gode muku sosai.
Three bosa for malam.
Ku duba dan Allah gurin nan. Sai ka ce ba mutane ne suke zama a gurin ba.
Sorry.
Ah, wannan fulawowin suna buƙatar a trimming ɗinsu.
Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake.
Ah, wannan pipe ɗin da yake zuba ruwa, a gyara shi ruwan ya daina zuba. Ku zo mu shiga ciki.
Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye?
Na san dukkanku kuna sane da wannan abu da ya same mu mara daɗi.
Haka ne.
Muna murna kamfani ya dawo, sai ga shi mun yi asarar wasu abubuwa masu daraja wanda suka haɗa da injina da kuma motocin sufuri. An kwashe duka an siyar. A dalilin hakan zai sa yanzu za mu dakatar da dukkan wasu abubuwa na kamfani har sai kamfanin ya farfaɗo za a ci gaba da aiki.
Mai girma MD, ni ina ganin wannan abun ba naɗe ƙafa ya kamata mu yi ba. Ya kamata mu ɗauki waɗannan mutanen ne mu kai su wajen hukuma domin a bi mana haƙƙin mu, a fito mana da haƙƙin mu, duk kayan da suka ɗauki a tabbatar da mun shiga mun fita sun dawo mana da shi. Wannan shine mafi a'ala ina gani.
Insha Allahu za mu bi hanyar da ta dace wajen ganin cewa mun sanar da hukumar 'yan sanda. Abu ne da nake so da ku, ku kwantar da hankalinku banda tada hankali. In Allah ya yarda komai zai daidaita, za a yi abin da ya dace.
Allah ya sa mu dace.
Na gode.
Allah ya sa mu dace.
Abba,
Abba, haka ka zama?
Sai yau ka tuna da ni ka zo gani na?
Abba, wallahi ba sai yau na tuna da kai ba. Ina zuwa lokaci zuwa lokaci na, amma ba su taɓa bari na na shigo ba sai yau Allah ya ɗaura ni bisa kansu.
Adnan, ka gan da rayuwa ta yi da mu ko? So ina son ka buɗe idonka da kyau. Ina son ka kula mana da dukiyarmu. Kar ka mana wasa da ita.
Abba, Abba, ai duk abin da ka bari, Abba, ya ƙare. Har cikin account ɗinka na shiga, na duba na ga babu ko sisi da ka bari.
Adnan kenan. Ai mai dukiya shi ya san da yake ɓoye dukiyarsa. Ina da kuɗi kusan biliyan 3. Dukansu dala ne, babu naira a ciki.
Abba, kana da kuɗi dala har biliyan 3, amma ban san da su ba. Abba, ina ka ajiye?
Adnan, na ɓoye su ne a kujeruna.
Abba, wani kujerun?
Kujeruna na falo. Dala biliyan 2 ne. Don haka ka je ka buɗe kujerun. Kuɗin suna ciki. Ka riƙe mana kasuwancinmu da kyau. Kar ka mana wasa da dukiya. Adnan. Tani me kake?
Abba, da gaske ka ajiye kuɗi kusan biliyan 3 a cikin kujeru?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene na salati?
Abba, Abba, wallahi an samu matsala.
Matsala ne? Ka bar ruwa da ke su ne?
Ba ruwa na bari da ke su ba, Abba, kujerun nan kaf na kwashe su na siyar da su. Saboda kwana biyu na yi rashin kuɗi ne wallahi, Abba.
Kujerun nan? Ka saida?
Kai haƙuri, Abba. Wallahi rashin kuɗi ne ya kama ni kwana biyu. Ka ji dalilin da ya sa na kira dillali ya siye su kuma ya kwashe su gaba ɗaya.
Zuban lafiya. Adnan. Kujerun nan?
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe. Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, dan na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizzoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye?
Tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.